Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Fitaccen tauraron fina-finan Kannywood wato Ali Nuhu ya yi amai ya lashe sakamakon a yanzu ya shiga zanga-zangar Secure North, inda a baya ya ƙi shiga zanga-zangar kan wasu dalilai nashi. A baya dai dalilin da ya sa ɗan wasan ya bayar na ƙin shiga gangamin da aka shirya na jawo hankalin mahukuntan Najeriya kan rashin tsaron da arewacin ƙasar ke fama da shi, ya janyo masa matuƙar suka a shafin Twitter, amma duk da haka tauraron ya shaidawa BBC cewa shi ko a jikinsa. Tun a farkon mako ne wasu al'ummar arewacin ƙasar suka soma gangami domin yin tir da irin halin taɓarɓarewar tsaro da yankin ke ciki. Sai dai da alama yanzu jarumin ya bi sahun masu zanga-zangar, inda ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Instagram na goyon bayansu. Musabbabin sa'insar ya faru ne a dalilin hira da Ali Nuhu ya yi da gidan rediyon DW Hausa. Ali Nuhu ya ce wasu daga cikin taurarin fina-finai suna tsoron shiga irin waɗannan gangami ne saboda ba sa so a riƙa zagin su. Wani lokacin kai a matsayinka na tauraro in za ka shiga wata maganar sai ka ga kamar shishigi za ka yi wa mutane, in ji Ali Nuhu. Ka je Twitter, nan ne za ka ga an saka taurarin Arewa a gaba ana zagin su, a kushe su, a yi musu wulaƙanci yadda rai yake so. Wannan shine dalilin da ya sa mutane suke ja baya-baya, ba wai ba sa son shigowa ba ne. Sai dai da alama waɗannan kalamai sun yi matuƙar ɓata ran masu amfani da shafin Twitter na Najeriya, inda suka yi masa raddi. Asali ma sunan Ali Nuhu na cikin manyan batutuwan da aka fi tattaunawa da shi a shafin na Twitter tun daga daren Asabar zuwa yau Lahadi, inda mutum fiye da 19,000 suka yi tsokaci a kan shi. Wani mai suna Safiyana a Twitter yana ganin cewa Ali Nuhu bai damu da rayuwar masu kallonsa ba, tunda baya son ya shiga gwagwarmaya saboda baya so a soke shi. Shi kuma Alamin ya kiraye ga 'yan Arewa mu farka don muna da buri wanda shi ne tabbatar da tsaro a Arewa, sannan mu kawar da rashin tsaro, ku manta da Ali Nuhu, Allah na tare da mu. Amma a nasa ɓangaren Zanna ya yi kira ga masu fafutukar tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya su mayar da hankali kan fafutukar domin cimma burinsu maimakon sukar Ali Nuhu. Da yake yi raddi kan masu sukar sa Twitter, tauraron ya shaida wa BBC cewa ko a jikinsa. Inda ya ce ba na yin abu don in burge mutane, in ji Ali Nuhu. Ya ce yana tausayawa masu wannan fafutuka domin shi yana yin abin da yake ganin ya dace ne. Ku je shafina na Instagram ku ga abin da na yi, a cewarsa, inda yake magana kan irin kuɗaɗen da ya baiwa wasu mabiyansa domin su ja jari. Sun ƙirƙiri maudu'in ne mai taken Secure North, wato a kawo tsaro a Arewa, domin jan hankalin gwamnatin shugaba Buhari kan irin ta'asar da 'yan bindiga da masu satar mutane da ma mayaƙan Boko Haram suke ci gaba da yi. Hakan na zuwa ne a yayin da 'yan Najeriya musamman daga kudancin ƙasar ke ci gaba da zanga-zangar kyamar kashe-kashe da azabtarwa da ake zargin rundunar SARS take yi, abin da ya sa gwamnati ta rusa ta. To da fatan mahukunta za su ji kuma za su kawo tsaro a Arewa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.